بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 20 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2018, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine darasinmu 145. Kafin mu shiga tafsiri, akwai jajantawa da kuma addu'a game da abin da ya faru a jiya Alhamis na ɗauke ɗaya daga cikin malamanmu na wannan ƙasa, Sheikh Ahmad Algarkawi, wanda wasu azzalumai suka ɗauke shi daga gonarsa, wanda kuma ya sani na har yanzu ba su sako shi ba, da shi da ɗalibansa guda uku. Mu yi musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan azzalumai. Ubangiji ya kuɓutar da su ya dawo da su gida lafiya. Ubangiji ya kuɓutar da su ya dawo da su ga iyalansu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa mafiya tsari, mafiya kyau da sifofinsa mafiya ɗaukaka, Ubangiji ya gaggauta kuɓutar da su daga hannun waɗannan azzalumai, ya kuɓutar da su lafiya, ya dawo da su ga iyalansu lafiya. Kuma muna kira ga ita hukuma a ƙara ƙoƙari bisa wanda ake yi wajen ganin an samu tsaro da zaman lafiya a ƙasa. Tsaro da zaman lafiya shine sama da komai da ɗan adam yake buƙata. Hatta bautar Allah subhanahu wata'ala ba za ta yiwu ba idan ba tsaro. Shi yasa Alƙur'ani yake nuna mana haka lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake addu'a, ya ce rabbi ja'al hadha albalada amina, sai ya ce wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya ce ya Ubangiji, ka sanya wannan gari ya zama amintacce, ka nisantar da ni da 'ya'yana daga bautar gumaka. Sai da ya fara roƙon zaman lafiyar gari kafin ya roƙi Ubangiji ya nisanta shi da 'ya'yansa daga bautar gunki. Saboda in babu zaman lafiya to bautar Allah ma sai ta gagara. Mun ga guraren da ake tashe-tashen hankula, Masallatai ba za su shigu ba, wasu abubuwa da ake gudanarwa na addini irin su sallar tarawihi, su sallar tahajjudi da tarurruka na addini, akwai inda ta kai hatta sallar juma'a aka dakatar da ita. To kaga ashe zaman lafiya wani abu ne da yake da girman gaske. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ainihin goranta wa Qurayshawa batun zaman lafiya da ya ba su a garinsu. Yace allazi at'amahum falyabudu rabb hadha albayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bauta wa ubangijin wannan ɗaki wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan kuma ya amintar da su daga tsoro. To muna kira ga gwamnati ta ƙara ƙoƙari, jami'an tsaro na kowane rukuni su ƙara ƙoƙari wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a ƙasa. Idan abubuwa suna tafiya a haka, to al'amari ba zai kyau ba, wanda ba haka muke fata ba. Don haka muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kuɓutar da wannan ɗan uwa namu, wannan malami, ya kuɓutar da shi lafiya daga hannun waɗannan azzalumai. Su kuma idan waɗanda za su shiryu ne, Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su. Idan kuma waɗanda ba za su gane ba ne, Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin su. Akwai ɗan uwa Malam Ibrahim Nasidi Sani Mai Nage, wanda kullum muna tare da shi a nan. A jiya Alhamis da safe Allah ya wa mahaifinsa rasuwa. Muna masa shi ma addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Ubangiji ya haskaka masa makwancinsa, Allah subhanahu wata'ala ya haske kai haske kabarinsa, ya yafe masa laifuffukansa, sanya aljanna ce makomarsa, kuma dangi da ƴan uwa haƙuri, Ubangiji ya alkinta bayansa. Mun tsaya akan aya ta 198, da cikinta muke, ba mu kammala ba, za mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان وابتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
ثم أفيضوا.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ba ku da laifi don kun nemi falala daga Ubangijinku, wato kun yi kasuwanci a lokacin da kuka tafi aikin hajji, wannan ba laifi ba ne, kamar yadda ya kasance a jahiliya, Larabawa suna ɗaukan wannan a matsayin laifi, Musulmi suka riƙa kaffa-kaffa bayan musulunci, suna kaffa-kaffa shin sa yi kasuwanci ko ba sa yi ba. Allah ya saukar da wannan ayar cewa babu laifi, laisa alaikum junahun, ba ku da laifi, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala daga Ubangijinku, shine wato kasuwanci. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce fa idza afattum min arafatin, to idan kuka kwararo daga Arfa, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, to ku ambaci Allah a gurin nan da ake ce ma mash'ar al-haram, wadhkuruhu kama hadakum, ku ambace shi kamar yadda ya shiryar da ku, wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin, duk da kun kasance da can gabaninsa kun zan daga cikin batattu. Thumma afidu min haythu afada an-nas, sannan ku kwararo daga inda mutane suka kwararo. Wastaghfirullah, kuma ku nemi gafarar Allah, inna Allaha ghafurur rahim, Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne mai jin kai. Allah ce fa idza afattum min arafatin, Idan kuka kwararo daga Arfa, al-ifada shine wato kwararar ruwa a hankali da sauri amma kuma ba da ƙarfi ba, shine al-ifada. Wato ruwa yana kwararowa, yana tahowa da sauri amma kuma baya, wato bai zo da ƙarfi ba, ake cewa fadal ma'u idan ya kwararo. To anan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci baro Arfa. Yayin da aka yi tsayuwar Arfa, za a baro Arfa zuwa Muzdalifa a kwana. Allah ya ambaci tahowar wannan da fitowar wannan, ya kira ta al-ifada, wato kwararowa da mutane za su yi. Domin mutane a wannan lokaci sukan kwararo ne lokaci guda da yawansu a cikin ɗan lokaci kaɗan. To sai zan sun kwararo abin da sauri, kowa ya fito a lokacin yana ya nufi kuma guri guda. Larabawa suna kiran fitowa daga Arfa, sukan kira shi addaf'u, addaf'u. Sannan barin Muzdalifa zuwa Mina zuwa ɗakin Ka'aba sukan kira shi al'ifada, wato sukan bambance sunayen. To amma a nan za mu ga Alƙur'ani ya kirawo duka fitowar guda biyu da tahowar guda biyu, ya kirawo su da suna ɗaya, al'ifada. Tahowar daga Arfa zuwa Muzdalifa sunanta al'ifada, hakanan tahowar daga Muzdalifa zuwa Mina zuwa ɗakin Ka'aba, duka Allah ya kirawo su da wannan suna al'ifada, saboda duk abu ɗaya ne. Waɗannan da suka taho daga abin daga Arfa suka zo Muzdalifa, su ne dai za su kuma tashi daga Muzdalifa ɗin su tafi Mina, su ne za su je su yi ɗawafi, ba wasu bane daban. Kuma yadda za su fito haka da yawansu, haka nan za su taho yayin da suka zo tafiya daga Muzdalifa zuwa Mina zuwa ɗakin Ka'aba, da wannan adadin haka za su taho. Saboda haka irin abu ne guda ɗaya, shi yasa sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ba su suna guda ɗaya, ba a yi amfani da kalmar addaf'u ba, kuma kaucewa kalmar addaf'u, domin kalmar addaf'u a Larabci tana nufin tunkuɗa, tana nufin ka ture abu da ƙarfi. To idan inda an ce wa idza dafa'tum min Arafatin, an yi amfani da kalmar daf'u, wa idza dafa'tum min Arafat, wataƙila wasu su fahimci cewa ana so a nuna ƙarfi, saboda haka ku taho kuna tunkudar junanku. Da yanzu Alƙur'ani ya ce idan kuka taho kuna tunkudar junanku, to wani da gangan ma zai tunkuɗe ka. In kai magana ya ce baka ji Alƙur'ani ma ya ce ba cewa wa idza dafa'tum, idan kun taho kuna tunkuɗa. Don haka dan ya tunkuɗe ka bai laifi ba. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya bar, ya wato ya kauce amfani da wannan kalmar, sai aka yi amfani da kalmar afada, wacce ke nufin tahowa a kwararo a nufo guri guda da yawa. Musamman ma a jahiliya sun kasance idan suka taho, sukan taho da hayaniya da hargitsi da sowa, kowa yana ihu yana dakawa raƙumansa tsawa kan a yi sauri. Wannan hayaniyar Musulunci da ya zo sai ya nuna cewa ba a santa. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hajjinsa ta ban kwana, da aka taho za a taho daga Arfa, za a taho daga Arfa zuwa Muzdalifa, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho daga Arfa zuwa Muzdalifa, fasami annabi sallallahu alaihi wasallama wara'ahu zajran shadidan wa darban wa sautan lil ibil. Annabi sai ya riƙa jin tsawa a bayansa, mutane wanda ya daka wa raƙuminsa tsawa, wannan ya daka wa dokinsa, wannan ya daki dokinsa, wannan ya yi ihu, hayaniya dai da kacaniya Annabi ya riƙa ji a bayansa. Fa ashara bi sautihi ilaihim, sai Annabi ya daga abin nan bulalarsa wacce yake dukan a raƙumarsa, sai ya daga yake nuna su, yake cewa ya ayyuhan nas alaikum bis sakinati fa innal birra laysa bil idha. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, alaikum bis sakinati, ku tafi a nitsi, fa innal birra laysa bil idha. Biyayya da da'a ba ta cikin sauri da gaggawa. Wato wannan gaggawar da kuke ba ita ce biyayya ba. Kar ku ɗauka dan mutum ya yi sauri ya riga kowa zuwa Mina ko ya riga kowa zuwa Maka shikenan ya fi kowa lada. Wannan ba shi ba ne.
Nutsuwa, ku je ku yi abin a cikin nutsuwa ba tare da ka cutar da wani ba, wannan shine da'ar, ba gaggawa ba. Shi yasa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz yakan yi wa mutane huɗu ba, cikin huɗu ba suna cewa: "Ya ayyuhan nas, laysa bis-sabiqi man sabaqa ba'iruhu wa farasuhu, wa innama as-sabiqu man ghufira lah." Yace ba wanda raƙuminsa ko dokinsa ya riga na kowa ba shine ya cinye ba, shine ya cinye ba, ba shine ya cinye tseren ba, a'a, wanda aka yi wa gafara. Saboda abin da ake so shine a samu gafara. To gudun kar haka ta ci gaba da faruwa, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya kauce wa amfani da kalmar da suke amfani da ita a wajen wannan tafiyar, shine addafu. Sai aka yi amfani da kalmar kwararowa, aka ce wa idza afattum min Arafat. Arafat sunan wani kwari ne, kwari ne da ruwa yake taruwa, kwari ne mai faɗi da ruwa yake taruwa a gefensa, akwai duwar watsu da suke zubo da ruwa ya taru a gurin. Shi wannan kwarin ana kiransa Arafat. Arafat za mu ga jam'i ne bil alif wa ta, Arafat. Hakanan ana ce masa Arafa, ana ce masa Arafat bil jam'i, ana kuma ce masa Arafa bil ifrat, don ana faɗar haka. Akwai magana ta Alfarra, wani malamin lugha, da yake cewa yawmu Arafa da ake faɗa ba asalin Larabci ba ne, wato tsantsa. To da yawa daga cikin malaman lugha sun saba masa wannan, sun saba domin Arafa da Arafa duk ya zo Arafat a cikin Alkur'ani, Arafa, yawmu Arafa, yawmu Arafa kam ya zo da yawa a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a ya zo da yawmu Arafa, kamar hadisin Aisha wanda yake cikin Sahih Bukhari, tana cewa: "Fa adrakani yawma Arafa wa ana ha'id, fa adrakani yawmu Arafa wa ana ha'id." Ta ce ranar Arfa ta riske ni, sai ta yi amfani da kalmar yawmu Arafa, ce ranar Arfa ta riske ni ina al'ada. Akwai hadisin Ummul Fadl wanda shi ma yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, yake cewa: "Shakkan nas yawma Arafa fi saumin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam." Ce mutane sun yi shakka, Annabi yana azumi a ranar Arfa, Annabi yana azumi ne ko baya azumi? Sai ta aika masa da kokon nono, sai ta ga ya karɓa ya sha, sai kowa ya fahimci ashe ba azumi yake ba. To a shahid anan inda ta yi kalmar yawma Arafa, wanda yake nuna maka yawmu Arafa din Larabci ne tsantsa, ba kamar yadda shi Alfarra ya faɗa ba. Da Allah ce wa idza afattum min Arafat, idan fa idza afattum min Arafat, idan kuka kangaro, kuka kwararo daga Arfa. A nan yana nuna kenan akwai tsayuwa gabanin haka, tunda ba za a yi maganar kwararowa ba sai in an zo wurin, an tsaya a gurin. Saboda haka wannan ishara ce zuwa ga tsayuwa Arfa da ba a yi maganar ta ba, amma cewa in kun baro kun taho ya nuna kun je kun tsaya, da ba za a yi maganar ku baro gu ba sai kun je gurin, sai kun tsaya a wannan guri. Kuma a nan aka ambaci sunan Arfa ɗin da kanta, aka ce wa idza fa idza afattum min Arafat, aka ambaci sunan Arfa ɗin dan a nuna maka cewa tsayuwar Arfa ɗin na rukuni ne. A guraren da ake manasik na hajji ba a ambaci sunan wani abu sai Arfa, sai as-Safa wal Marwa. A Arfa da Safa da Marwa, inna Safa wal Marwa min sha'airillah, wanda wannan yake nuna maka waɗannan rukunai ne. A tsayuwa Arfa rukuni ne, haka nan sa'ayin hajji shi ma rukuni ne. Ambatan sa'ayi ya ƙunshi dawafi, ya ƙunshi dawafi, domin sa'ayi yana kasancewa bayan dawafi. Niyya kuma ta gabata a inda Allah ya ce faman farada fihinna alhajja, faman farada fihinna alhajja, wanda ya kulla niyyar aikin hajji a ciki. To kun ga an samu rukunnan hajji sun fito. Idan ka ce ma al-ifada, tawaful ifada, tawaful ifada in bai shiga ƙarƙashin inna Safa wal Marwa ba, to zai kasance ya tabbata da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai gaba ɗaya. Saboda waɗannan su ne rukunai. Tsayuwar Arfa rukuni ne asasi a cikin rukunnan aikin hajji, kuma duk wanda ya rasa shi, wato aka yi tsayuwar bai samu an tsaya da shi ba, to wannan ya rasa hajjinsa gaba ɗaya, ya rasa hajjinsa gaba ɗaya. Alƙur'ani da sunna sun tabbatar da wato zamantowar tsayuwar Arfa tsayuwa ce wacce take ta wato rukuni a cikin aikin hajji, ga wanda ya rasa ta ya rasa rukuni. Fadar Allah subhanahu wata'ala da ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas, wanda za mu zo kanta, tana ƙara tabbatar da tsayuwar Arfa. Ce thumma afidu, sannan ku gangaro ko ku kwararo ta inda mutane suka kwararo. Na Allah yana magana da Qurayshawa kamar yadda za mu zo mu yi bayani a gaba, wanda ba sa yadda su su ƙarasa Arfa, su sai tsaya a Muzdalifa, don suna cewa su suna da daraja da mutunci da matsayi da ya fi ƙarfin a ce su sun fita daga alharam sun shiga alhil, gurin da ba harami ba. Saboda sai tsaya a Muzdalifa. To sai Allah ya ce ku gangaro, ku kwararo ta inda mutane suke kwararowa. Inda mutane suke kwararo shine Arfa. Kaga wannan yana tabbatar da tsayuwar Arfa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Aisha take cewa nazalat fil hums. Wannan aya ta sauka a cikin waɗanda ake kiransu alhums. Alhumsu su ne Ƙuraishawa da waɗanda suka bi suke koyi da su. Ƙuraishawa kamar yadda muka ce ba sa ƙarasawa abin Arfa, su sai su tsaya iya Muzdalifa. Arfa ba ta cikin haram, Arfa ba ta cikin alharam, tana cikin alhil. To su suna cewa ba za su fita daga nan ba, ba su fita daga haram ba su shiga alhil, saboda matsayinsu da darajarsu, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Saboda haka sai su tsaya iya nan. Akwai wasu wanda suke yin kwaikwayon, suke kwaikwayon su cikin ƙabilun Larabawa, kamar al-Aus, kamar ƙabilar Aus, ƙabilar Khazraj, ƙabilar Khuza'a, waɗanda duk suna kwaikwayon Qurayshawa. Su ma in sun zo sai su tirje su tsaya iya Muzdalifa, ba sa ƙarasawa Arfa. To Aisha take cewa wannan aya thumma afidu min haythu afada an-nas tana magana akan su. Kanu yafiduna min jam'in fadufi'u ila Arafat. Da daga jam'u, daga jam'u shine Muzdalifa, daga Muzdalifa suke dawowa Mina, sai aka tunkuɗa su aka ce su ma sai sun ƙarasa Arfa. A cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai da yawa. A hadisin da ya fi shahara, wanda malamai suke cewa shine hadisin da ya fi kowanne abin nan girma da falala a cikin hadisan aikin hajji, shine hadisin Abdurrahman ibn Jili, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya aiki mai shela yau mutane shela cewa alhajju Arafa, alhajju Arafa, man jaa laylata jam'i qabla tulu'i al-fajr faqad adraka al-hajj. Yace alhajj shine Arfa, zaman wato tsayuwa Arfa shine aikin hajji. Annabi ya ce duk wanda ya zo a daren Muzdalifa, daren kwana a Muzdalifa, ya zo qabla tulu'i al-fajr, wato ya ce ya samu tsayuwa Arfa kafin alfijir ya to, Annabi ya ce to ya riski aiki. Idan har alfijir ya keto mutum bai samu tsayuwa Arfa kuma ga wata ranar sallah, to sai kuma ya tare gaba, amma wannan aikin hajjin nasa ya ɓaci, ko kuma kamar yadda wasu malamai suke cewa ya koma umara. Malamai da yawa sun naƙalto ijma'i akan cewa tsayuwa Arfa rukuni ne daga cikin rukunan hajji, wanda duk ya rasa su, ya rasa shi, ya rasa aikin hajji. Yaushe ne ake fara tsayuwa Arfa? Tsayuwa Arfa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shi ne ba'da zawalin zuhur, bayan sallah azhar, bayan zawali. Sani lokacin da ya zo aka yi masa qubba a Namira, inda yanzu masallacin nan yake, ya haɗa sallah azhar da asar. Bayan azhar sannan sai ya ƙarasa ya shiga cikin Arfa, domin inda ya tsaya din baya daga cikin filin Arfa. Saboda haka sai ya ƙarasa ya shiga cikin filin Arfa, wanda ya zama sunna ne a shiga Arfa, a tsayuwar Arfa tana fara bayan azhar. Wannan shine kauli na jumhurin malamai, shine kauli na jumhurin malamai, Abu Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad, duk kaulin, saboda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya Arfa ba sai bayan zawali, kamar yadda yake cikin hadisin Jabir ibn Abdullah wanda Muslim ya ruwaito, wanda ya bayanin yadda Annabi ya yi hajji daga farko har ƙarshe. Kuma a cikin aikin nasa Annabi yake cewa khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, ku kwaikwayi ayyukan hajjin ku daga wajena. To ga yadda yayi. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala yana ga lokacin tsayuwa Arfa yana farawa daga alfijir ɗin ranar Arfa ɗin.
Yana ganin yana fara daga alfijir, kuma hujjarsa shine hadisin Urwa ibn Mudarris at-Ta'i, hadisin Urwa ibn Mudarris at-Ta'i wanda ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a Muzdalifa, ya ce ya Rasulullah, duk inda ake so a tsaya na je na tsaya, ban sani ba yaya hajji ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallama a Muzdalifa, sai yake cewa duk wani gurin da ya kamata in je in tsaya na je na tsaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, man shahida salatana hadhihi wa waqafa ma'ana hatta yudfa wa qad waqafa bi arafata qabla dhalika laylan aw naharan faqad tamma hajjuhu wa qada tafatha. Annabi ya ce masa wanda ya halarci sallar nan tamu, yana nufin ya halarci sallar da suka yi suka hada magrib da isha'i a nan, suka hada magrib da isha'i a nan Muzdalifa, sannan kuma ya taho tare da mu muka tafi Mina tare da shi, wa qad waqafa bi arafata qabla hadha, amma ya zan yayi tsayuwa Arfa gabanin haka, lailan aw nahara, da daddare ko da rana. Annabi ce faqad tamma hajjuhu, to lalle hajjinsa ta cika, wa qada tafasahu, ya biya bukatarsa. To shine Imamu Ahmad ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aw naharan, ce lailan aw naharan, naharan kuma yana fara daga huɗu alfijir, yini yana farawa ne daga huɗu alfijir, ya nuna kenan tsayuwar Arfa tana iya farawa daga huɗu alfijir. To wannan hadisi da ya faɗa hadisi ne mutlaqi, amma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa kaidi. Da Annabi ya ce au naharan, to shi da yaushe ya fara naharan din a wajensa? Sai muka ga a aikace shi ya fara ne daga bayan zawali. To wannan sai ya nuna cewa naharan da yake nufi wadda yana nufin za ta fara ne daga bayan zawali, sai a yi hamlin mutlaq alal muqayyad, wanda abu ne sananne a gurin malamai. Shi yasa batun maganar sauran malamai ta fita Imam Ahmad ƙarfi. Saboda haka kaga ba daidai ba ne mutum ya je ya yi tsayuwar arfarsa kafin zawali ya ce ya gaba tsayuwar Arfa, don za a iya samun irin 'yan walawala irin wannan. Zai iya cewa ai kawai sai ya ɗan je bayan asuba, ya ɗan je ya fisha, ya ce ai auna haran aka ce haka ni zan dawo kawai, sauran abubuwan ma yi gobe. To al'ahwat shine ya tsaya bayan zawali, ya fara bayan zawali. Sannan mutumin da ya tsaya Arfa yana da kyau ya ja lokaci har zuwa dare, har zuwa faduwar rana, har zuwa faduwar rana, wato ya riski wani abu na dare a wannan gurin, ya riski wani juz'i na dare a wannan gurin. Wannan shine abinda malamai suka tafi a kansa, yawancin malamai suka tafi a kansa, cewa ya riski wani abu na dare shine al-ahwat. Dan me? Saboda ya hada rana da dare a cikin wannan guri. Akwai daga cikin malamai kamar Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad wanda yake ganin cewa idan ya bar Arfa kafin rana ta faɗi, Imamu Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad suna ga idan ya bar Arfa kafin rana ta faɗi, hajjinsa ta yi, hajjinsa ta yi, amma suna cewa sai ya yi yanka, sai ya yi jabirinta, wato ta samu tawaya. Imamu Shafi'i akwai ruwaya da aka samu daga wajensa yana cewa ba sai an yanka ba, wanda shine ra'ayin Zahiriya, suna cewa ba sai an yi wanka ba. Amma abin nan Imam Malik, shi Imam Malik a gunsa dole sai an riski wani yanki na dare, wanda duk ya rasa riskar wani yanki na dare a Arfa to ba ya da hajji. Su waɗancan duk da sun wajabta abin, duk da sun wajabta samun wani yanki na dare, amma suna ganin ba za a ɓata hajji ba don an rasa samun wani yanki na dare a Arfa. Amma shi Imamu Malik yana ganin dole sai an riski wani yanki na dare. Idan mutum bai zauna rana ta faɗi ba a nan gurin, ya bar wannan, ya bar Arfa, to a gurin Imam Malik ba da hajji. Hujjarsa shine hadisin Ibn Umar da yake cewa man adraka Arafat bilailin faqad adraka al-hajj, wa man fatahu Arafat bilailin faqad fatahu al-hajj, falyatahallal bi umra wa alayhi al-hajj min qabil. Abdullahi dan Umar shike da fadar wannan magana, yake cewa wanda ya riski Arfa da daddare To ya riski hajji. Wanda kuma Arfa ta kubuce masa da daddare, to hajji ta kubuce masa, sai ya warware hajjinsa ta koma umara, kuma ya biya wannan hajjin a shekara mai zuwa. Wannan ita ce maganar Abdullahi dan Umar, wanda ita ce Imam Malik ya yi garkuwa da ita akan cewa duk wanda ya rasa samun dare a cikin Arfa, to ya rasa abin nan. Amma jumhurin malamai sun saba Imam Malik a nan, suna ga inda ya samu tsayuwar to ya samu, koda bai riski dare ba, ba a cewa hajjinsa ta ɓaci, duk da cewa suna ganin su ma ya yi abin da ba daidai ba. Wasunsu su ce ya yi yanka saboda wannan, wasu kuma su ce a'a, ba sai ya yi yanka ba, amma dai hajjinsa ta samu raguwa gwargwadon abin da ya rage na wannan tsayuwa. Saboda haka ala ayi halin duka malaman sun haɗu akan dacewar haƙuri, wato mahajjaci ya haƙuri rana ta faɗi. Za mu ga cewa da yawa daga cikin alhazai za ga cewa rana ba ta faɗi da la'asar ta yi, wani lokaci da an ga la'asar ta ɗan ja, sai ga ana ta shiga mota, wai gudun wai ka a samu gosulo, sai a ta fita. To kaga akwai hatsari. Idan waɗanda suke tutiya da Malikiya ne, kaga hajjinsu ma su ta ɓaci, ta koma umara. Me amfanin ka je ka yi talabbai ka kayi waye kayi waye, ƙarshe a ce da umara ka dawo? Nana Aisha ta yi kuka saboda ta samu hajji ba umara a ciki. Kai ka samu umara ba hajji, kai kuma me za ka yi? Idan ta hajji ba umara ta sa ta kuka, kai kuma umara ba hajji. Saboda haka haƙuri za a yi. An san wani lokaci ana samun wato hukumomin alhazai waɗanda su ƙoƙarinsu shine su ga sun yi aikinsu sun karɓi kuɗinsu. To sai su riƙa kwaso alhazai suna fitar da su kafin lokacin, kamar yadda za su fito da su daga Makka kafin ranar Tarwiya, tun ran 7 ga wata a fito da su. Wasu ma tun ran 7 da wata ake kai su Arfa. Akwai wanda ake kai su Arfa ran 8 ga wata, a can za su kwana. To wannan suna yin haka ne za su ce maka saboda cunkoso cunkoso, alhaji ya biya kuɗinsa, yana son ya kwatanta hajji irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk an samu wani ya damula masa lissafi. Ka dama wa mutum lissafi gaba ɗaya. Yawancin alhazan nan daman ba su san ma hukunce hukuncen ba. Saboda haka sai a ce ku huto, ku huto, a danna su a mota ran 8 ga wata, 9 ga wata ake zuwa, amma shi ran 8 ga wata yana Arfa. Saboda haka yana jiran kashe gari ya yi tsayawa Arfa, wasu da daddare. To ba ce hajjin ba ta yi ba, amma kuma kuna rage mata zamantowa hajji cikakkiya irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khudhu anni manasikakum. To amma da matsala a ce an fitar da alhazai daga Arfa kafin rana ta faɗi. Hatta ita Malikiyar da wasu suke ake tutiya da cewa mu Malikawa ne, Malika ne, a nan an saba mata, an saba mata. Inda yau za a ce su shiga mota ne, a tara su a mota, amma ba tare da an janye motocin daga Arfa ba, su ƙarasa addu'o'insu a cikin mota, wannan babu komai. A ce an tattaro su don kada ya zama na an bari ranar ta faɗi sannan wajen tattaro su kuma a samu matsala, tunda an san yadda jama'a mu take. A ce za a haɗo mutane a wannan lokacin, wani sanda za a fara ma cewa a zo a zo, sannan zai ɗauki buta ya ce ya zagaya. Mutanen to ana iya cewa an ga rana ta kusa faɗuwa, a ce to duk su zo su shiga mota. In suka shiga mota su ƙarasa addu'o'insu a nan. Ruwa ne ya taso ko? To yaya karatun zai ci gaba? Kai kana nan ba ka da matsala. To sai mu mammatsa wa juna, ɗan mammatsa wasu a sassamu guri. A wannan hadisi da wannan athar da Imam Malik ya kawo, wanda yana cikin Muwadda, Imam Daraqutni ya fitar da shi marfu'an zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma hadisin mawqufi ne kamar yadda ke cikin Muwadda na Imam Malik.
Malamai sun ba da ansa game da wannan hadisi cewa an ambaci dare a nan domin da dare ne ake rasa, wato wucewar dare ne ke sa a rasa tsayuwa Arfa gaba ɗaya. Dan da mutum ya zo Maka, misali ya zo bayan isha'i, yana da dama ya je tsayuwa Arfa. A ce yanzu ya shigo ƙasar ma, yana da damar ya je a tsarfa matuƙar alfijir bai keto ba. In aka bari alfijir ya keto, to shikenan, tsayuwa Arfar ta ƙare. Shi yasa aka ambaci dare a nan, domin wucewar dare shine ƙarshen wucewar lokacin tsayuwa. To dawa suka ce wannan shine abin da hadisin yake nunawa, ba yana nuna cewa in ba a samu wani yanke na dare ba a cikin Arfa hajji ta ɓaci. Hikimar tsayuwa a Arfa shine dan alhaji ya samu wato haɗa tsayuwa a cikin ya samu ayyukan hajjin sai ya haɗa da alhillu, alharam da alhil. Alharam, wurin da ake kira alharam, wanda yake da hurumi ɗin nan da aka hana wasu abubuwa saboda ka shigo cikin haram, da aka ce wanda yake ba musulmi ma ba zai shigo ba. Alhillu shine wurin da ba shi da wannan hurumin. To ana son mai aikin hajji ayyukan sai yayi wasu a cikin haram wanda su suka fi yawa, yayi wani abu kuma a cikin alhil, wurin da ba haram ba. Shi yasa lokacin da Aisha radiyallahu ta'ala anha za ta yi umararta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci dan uwanta Abdurrahman ibn Abi Bakr da cewa ya fita da ita zuwa Tan'im, zuwa Aljirana, ta je can, saboda Aljirana hillu ne, ba cikin harami ba ne. Ta je can ta ɗauko ihraminta ta shigo Makka don ya zan aikin umararta ya yi kama da aikin hajji, ya haɗa alhillu da alharam. Ambatan sunan Arafat a nan ƙarara, fa idza afattum min Arafat, raddi ne ga Ƙuraishawa, don a jahiliya, kamar yadda muka ce, iyakarsu su tsaya Muzdalifa. To sai Allah ya faɗi sunan Arafat ƙarara don ya nuna musu cewa Arafat ɗin nan tana da girma, tana da matsayi a wurin Allah. Shi yasa sai aka ambace ta da sunanta, ba a ambaci Muzdalifar da suke tsayuwa da sunanta ba. Sai zama da ita an ambace ta da sunanta dan an jawo hankalinsu, su ne ɗaukan cewa su ne alhums, su ne masu tsarki, masu daraja, masu abin nan, don haka ba za su tsayuwa a cikin Arfa ba, za su tsaya alhil. To sai Allah ya ambaci sunan Arfa don ya nuna musu girman sha'aninta. Amma ita Muzdalifa ta shiga cikin ayar gaba inda Allah ce thumma afidu min haythu afada an-nas. Min haythu afada an-nas, wasu malamai sun fassara shi da Muzdalifa, kamar yadda za mu zo nan gaba. Sannan Allah ce fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ku ambaci Allah inda al-mash'ar al-haram, a wannan gurin da ake cewa mash'arul haram. Al-mash'ar, kalmar mash'ar an ciro ta ne da kalmar ash-shu'ur. Ash-shu'ur tana nufin sanin abu, kuma tana nufin har ila yau al'alama, tana nufin alama. Domin wannan guri a Larabawa a wancan lokaci sun kasance sanda za su baro Arfa, duhu yayi, dare yayi, ba a iya, mutum zai iya zuwa Muzdalifan ya wuce ba tare da ya kula ba. To sai zan suna sa alama a daidai wannan gurin wadda take nuna wa mai tahowa cewa ya iso Muzdalifa, ya iso inda ake so ya iso. To kasancewar wannan alama ana sawa a wannan gurin, kuma wannan gurin harami ne, shi yasa sai Allah ya kira shi al-mash'aril haram, aka ba shi wannan suna da al-mash'aril haram. To al-mash'aril haram a nan ana nufin Muzdalifa. Ita Muzdalifa ana kiranta da wannan suna Muzdalifa saboda tana da kusanci da Mina. Wanda ya zo Muzdalifa to ya kusanto Mina, domin Muzdalifa kamar tsaka-tsakiya take tsakanin Arfa da Mina, Muzdalifa take. Amma Muzdalifa ita ma cikin haram ne, sabanin Arfa. Saka wanda ya zo Muzdalifa to ya zo cikin abin nan, cikin harami. Sannan ana kiranta jam', ana kiranta jam'. Jam', abin da yasa ake kiranta jam' saboda mutane a nan suke tattaruwa.
Assalamu alaikum. Da Allah, wanda yake da makullin masallacin mata ya buɗe don mutane su shiga.
Da Allah a hanzarta. Na'am? Akwai mata a ciki?
Su biyar ne
To an ce sun fita, ba su da yawa. Sama ya cika. Bismillah.
To. Ana kiranta aljam, ana kiranta jam jam saboda anan ne mutane suke tattaruwa, hatta Qurayshawa waɗanda ba sa ƙarasawa Arfa to sukan zauna ne a Muzdalifa. Wanda suka dawo daga Arfa sukan taru a Muzdalifa, anan za a kwana, sannan kuma a ganganta da safe a nufi Mina. Saboda haka wannan suna ne da dadde. A wasu sun ce wai jam saboda ana haɗa magariba da isha'i a gurin, shi yasa ake kiran ta da suna jam. Amma wannan magana tana da rauni, saboda shi wannan suna jam suna ne da Larabawa suke kiran Muzdalifa da shi tun zamanin jahiliya. Zamanin jahiliya kuma babu wannan maganar haɗa magariba da isha'i, suna sallar magariba da isha'i ne ba sa yi. Kwana a Muzdalifa, alƙaulun rajih, magana mafi rinjaye, kwana a Muzdalifa wajibi ne, sai ga waɗanda suke da larura. Ga masu larura kamar mata waɗanda suke da rauni, ko kuma waɗanda suke tare da matan, ko marasa lafiya da tsofaffi, ko waɗanda suke tare da yara ƙanana, to wannan duk an musu afuwa, suna iya samun wani riskar wani abu na dare a cikin Muzdalifa kafin asuba su ƙarasa Mina. Wato suna iya zama, wasu ruwayoyi da suka zo sun nuna cewa su zauna zuwa rabin dare. In suka samu rabin dare a cikin Muzdalifa, to suna da dama su wuce su je Mina, amma ba za su yi jifa ba sai bayan asuba, wato sai bayan alfijir. Ba su yi jifa a cikin daren ba, tunda ana yin jifa ne a cikin yini na 10. Saboda haka ba za su yi jifa ba daga zuwansu, don wasu za ka ga cikin dare ma sun je sun yi jifa. Wani a cikin daren zai je ya jifa, ya je ya yi ɗawafi, ya dawo hema ya ta baccinsa. Kaga anan bai yi komai ba, saboda su waɗannan ayyukan da ya yi sai kashi gari za a yi su. Ayyuka ne na yawman nahar, ranar babbar sallah, ranar sokewa. A ranar ne ake jifa, a ranar ne ake aski, a ranar ne ake yanka, ake ɗawafi. To wani da ya baro Muzdalifa cikin daren, duk gaba ɗaya zai biya ya rabke waɗannan abubuwa duka. Saboda haka mutane suna can suna bacci a Muzdalifa, shi ya gama hajjinsa gaba ɗaya. To jahilci ba abin da baya sa mutane su. Shi zai ga kamar ya fi kowa dagewa ne, ko ya fi kowa wayo. Dagewa al-ijtihadu fil bid'a. Saboda haka ko da an musu rangwame, ko da an musu rangwame, to za su bari sai bayan asuba, sai bayan asuba sannan su yi jifa. Akwai waɗanda malamai da suke cewa ma sai rana ta hudo, to amma ba dalle sai rana ta hudo ba, ko da in aka yi sallah asuba ranar ta yi abin nan, ranar jifan ta yi, sai mutum ya yi jifa. A gurin Imam Malik sunna ce kwana a Muzdalifa. To amma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan wajabcin wannan. Daga cikin tabi'ai kamar su Alqama, irin su Imam Sha'bi, Imam Nakhai da jama'a min at-tabi'in, al-Auza'i, duk sun tafi akan cewa tsayuwa a Muzdalifa. Wasu ma sun tafi akan, su waɗannan malaman ma sun tafi akan cewa rukuni ne su waɗannan tsayuwa a Muzdalifa. In mutum ya zo ya wuce Muzdalifa bai tsaya ba, to a gunsu cewa ba shi da hajji, ba kwanan ba, tsayuwar. Inda mutum zai zo kawai saboda sauri kawai ya wuce Mina, ya ƙi tsayuwa a Muzdalifa, to suna cewa man fatahu batala hajjuhu, hajjinsa ya lalace, saboda haka ihraminsa ya koma umara. A daga cikin malaman da suka yi bi waɗannan akan abin da suke kai akwai Imamu Shafi'i, Abu Abdurrahman Shafi'i, akwai Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima mai littafin As-Sahih, da Muhammad ibn Jarir Tabari mai tafsirin Tabari. Hujjar su ko hujjar da aka yi musu, aka kafa musu hujja da ita, ita ce fadar Allah: "Fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram", ku tsaya ku ambaci Allah a wajen gurin nan da ake cewa mash'ar al-haram, wanda shine Muzdalifa. Suka ce to wannan nassi ne, wal amru ala al-wujub, umarni kuma anan na wajibi ne, don ba abin da ya karkatar da shi daga wajabci. Ce fatarkuhu la yajuzu bi wajhin, haka bai halatta a bar shi ba ko yaya. Larabawa a jahiliya Ba sa ifada daga Arfa zuwa Muzdalifa har sai an samu wanda ya ba da izini. Kusan duk wasu abubuwa na ayyukan hajji Larabawa sun karkasa su a junansu. Waɗannan suke da izinin kaza, waɗannan suke da ciyarwa, waɗannan suke da shayarwa, waɗannan suke da kula da ɗaki mai alfarma, mulkin kullun Ka'aba yana hannunsu. Waɗannan suke da al'ijaza. Al'ijaza shine in aka taru a Arfa ko aka taru a Muzdalifa, babu wani wanda zai tashi ya bar wannan guri sai wanda suke da haƙƙin wannan ijaza ɗin sun fito sun ce wa mutane to jama'a sai a tafi, to sannan za a tafi. Ita ce ijaza. To a farko ijaza tana hannun wasu da ake kira Banu Sufa. Banu Sufa su ne Banu Ghawth ibn Murra ibn Ad ibn Tabikha ibn Ilyas ibn Mudar. Mahaifiyarsa daga kabilar Jurhum ce. Kabilar Jurhum an sani ita ce kabilar Larabawa waɗanda suka yi surukutaka da Annabi Ismail alaihi salam, suka aure Annabi Ismail ya aure a cikinsu. To haka kabila ce ta Qurayshawa, amma iyayensu abin nan ta wajen uwa kabila ce Jurhamiyya. To shi kakansu wanda shi ne ake jingina wa wannan kabila ana masa laƙabi da Sufa, ana masa laƙabi da Sufa. To shi su ne ke riƙe da wannan matsayi na cewa ba za a bar Muzdalifa ba sai sun ba da izini, sai sun ce a bari. To lokacin da an ce lokacin da Qusay shine Quraish din, lokacin da ya kwaci garin Makka ya zan mulkin ya dawo hannunsa, shine ya ba su wannan matsayi, shine ya ba su wannan matsayi. Suka ci gaba da riƙe wannan matsayi har ya zan babu su sun kare. Sannan daga baya ya dawo hannun wani da ake kira Safwan, shi ma daga kabilar Banu Taym, da kabilar Tamim, kabilar Bani Tamim. To kuma su suka ci gaba da riƙe wannan matsayi kan har musulunci ya zo. Da musulunci ya zo babu wani wanda zai ce shi ya ba da izini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya yadda za a yi maganar cewa sai wani ya ba ku izini, ba mai motsawa sai an ba da izini, daga lokacin ya ƙare. Allah ya ce fadhkurullaha inda al-mash'aril haram, ku ambaci Allah a nan gurin mash'arul haram, ku ambace shi da harshe, ku ambace shi da zuciya, ku ambace shi da gaɓoɓi. Don haka duk abin da za ku yi na ibada a wannan gurin ya shiga cikin zikirin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka a wannan gurin ne ake haɗa sallar magriba, ake haɗa sallar magriba da isha'i, ake haɗa sallar magriba da isha'i. Babu kiran sallah amma da iqama guda biyu, kowace za a yi mata iqama. Sannan kuma a yi sallar asuba a wannan guri. Ana haɗa magriba a yi ta uku, isha'i a yi ta biyu, wato a yi ta kasuru. In aka yi wannan sannan kuma inda safe da asuba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karasowa wajen wannan dutsen, ya karaso wajen wannan dutsen da ake kira al-mash'arul haram. Anan yayi ta addu'a har rana ta fito ta yi haske, sannan ya gangara zuwa Mina. To idan mutum ya samu yin wannan, to ya zo da wata sunna daga cikin sunnonin aikin hajji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Idan mutum bai iya wannan ba, to ba cewa hajjinsa ta samu matsala, hajjinsa ta yi. Allah ce wazkuruhu kama hadakum, ku ambace shi, ku ambaci Allah subhanahu wataala kamar yadda ya shiryar da ku, kamar yadda ya shiryar da ku. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, kun kasance gabaninsa, kun kasance can da gabanin Allah ya shiryar da ku kuna cikin batattu. Wato anan Ubangiji subhanahu wataala yana musu ishara zuwa ga ni'imar da ya musu ta shirya, ni'imar da ya musu ta shirya wanda da kafin musulunci ya zo cikin bata suke rayuwa. Haka Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da su, ya kuma nuna musu wasu abubuwa da suke yi a aikin hajji wanda ba su da kyau, wasu abubuwan da suke yi wanda suke nuna girman kai ko nuna isa ko kuma nuna kabilanci, da wasu abubuwa da ake yi wanda suka danganci ma rashin kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nuna musu cewa ba a yin wannan. To wannan shiriya ce, babban ni'ima ce da Allah ya musu. Babban abinda mutum zai yi ya gode wa ni'imomin Allah subhanahu wataala shine ya bauta wa Allah kamar yadda yake so, ya bauta wa Allah da zuciyarsa da harshensa da gabobinsa. To shi yasa Allah ce kama hadakum, kama anan at-tashbih huna lit-ta'lil, wato kamar yadda ya shiryar da ku ɗinnan, saboda ya shiryar da ku to ku riƙa ambatansa, kuma ku tuna Da yadda kuke a jahiliya gumaka kuke bautawa. Waɗannan guraren duk da ake tsayuwa a Arfa, daga Mina har zuwa Arfa har zuwa Muzdalifa har zuwa ina ne, da duk can gumaka ne. A ko ina aka zo to gunki za a zo a bautawa. Amr ibn Luhai ya cika ko ina da gunki. Ya je a Muzdalifa ya daddasa gumaka, a Arfa ya daddasa gumaka, a Mina ya daddasa gumaka, bayan gumakan da suke cike da Ka'aba da gefen Ka'aba. To kuma waɗansu in za su zo za su yi guzurin gumakansu, sun ɗauko gumakansu sun za su zo nan su bauta musu. To duk da haka ake aikin hajjin. Gaba ɗaya musulunci dai zo ya share wannan, duk inda za a je Allah ɗaya ake kira. Duk wannan yawan mutanen, duk dandazon da ake taro a wannan gurin, Allah ɗaya ake kira, ba wanda da ake bautawa sai Allah. Saura kaga wannan ai shiriya ce wanda in suka tuno da yadda rayuwar take za su gane lalle suna cikin bata. Yanzu musulunci ya zo, to tunda har Allah ya musu wannan tagomashi, to bai dace a ce sun bar tuna shi ba, sun daina ambatansa, su ambace shi. Sannan Allah ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Sannan ku kwararo ta inda mutane suke kwararowa. Inda mutane suke kwararowa shine Arfa. Kamar yadda muka ce, Qurayshawa da waɗanda suke kwaikwayansu kamar ƙabilar Quda'a, ƙabilar Khuza'a, ƙabilar Al-Aus wal Khazraj da mutanen Thaqif sun kasance ba sa ƙarasawa Arfa, sai su tsaya iya Muzdalifa. Suna cewa su in suka je gurin da ba haram ba suka girmama gurin, to za su zubar da darajar harami ne, saboda za a ɗauka cewa to ashe ba haramin ne kaɗai ke da girma ba, ba shi kaɗai ke da daraja ba, wajen haramin ma yana da daraja. Sai suka ce to in muka yadda muna zuwa can, to darajar haraminmu za ta zube, saboda haka ba za su ƙarasa ba. Wannan shine logic ɗin da suka yi amfani da shi wajen ƙin ƙarasawa. Saboda haka sai suka ba wa kansu wannan damar, suna cewa nahnu wulatul baiti wa qatinu Makka, mu ne masu kula da ɗakin Ka'aba ko mu ne ke zaune a Makka. Falaysa li ahadin min al-arab mithlu haqqina, ba mai haƙƙi cikin Laraba kamar namu, wala mithla manzilatina, ba mai matsayi irin namu. Fala tu'azzimu shay'an min al-hill kama tu'azzimuna al-haram, kakku kuskura ku girmama wani abu wanda ba harami ba kamar yadda kuke yi wa harami. To suna cewa Arfa alhillu ce ba harami ba ce, to kakku yi ba. Fa in fa'altum zalika istakhaffa al-arabu bi haramikum, idan har kuka yi haka to Laraba za su rena kuma haram din, ashe ba haram ba ne kawai ke da daraja. Wa qalu qad azzamu min al-hill mithla ma azzamu min al-haram, sai su ce a to kun ga sun girmama gurin da ba harami ba kamar irin yadda suka girmama harami. Falidhalika taraku luqufa bi Arafa, da haka sai suka bar tsayuwa Arfa, ballantana kuma a ce sun kwararo daga can. Kinana da Khuza'a su ma duk suka shiga tare da su suna yin irin wannan. To shine Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu cewa ba haka za su yi ba. Thumma afidu min haythu afada an-nas, kuma ku kwararo ku taho ta inda mutane suka kwararo. Sauran mutane duk daga Arfa suke tahowa Muzdalifa, kuma ku karasa can. Idan aka gama tsayuwa ku taho tare da mutane ku zo Muzdalifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin musulunci, kafin zuwan musulunci, ya saba wa ahlul jahiliya a cikin wannan. Da yawa abinda muka sani shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hajji guda ɗaya, ita ce Hajjatul Wada, hajjinsa tilo guda ɗaya. To wannan tilo guda ɗaya a musulunci, gabanin musulunci Annabi yayi hajji. Saboda haka Annabi ya taɓa yin hajji kafin wannan hajjin wannan, amma aljahiliya ne kafin zuwan musulunci. To Annabi da ya zo yin hajji, hatta a jahiliya bai yi hajji irin ta jahiliya ba. Allah sai ya sa masa taufiki sai ya wuce Arfa. Hadisin yana na cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadisin Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im daga babansa Jubair ibn Mut'im. Jubair ibn Mut'im yake cewa raƙumina ya ɓace, sai na tafi nemansa, ina nemansa nemansa sai ya kai ni har Arfa lokacin ana aikin hajji. Ya ce ina zuwa sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsaye a Arfa. Ce fara'aitu Nabi sallallahu alaihi wasallama waqifan bi Arafa, fa qultu, sai na ce hadha wallahi min al-humsi, fama sha'nuhu ha huna? Wannan yana daga cikin yan tubarkalla Qurayshawa, me ya kashi nan?
An gane? Wato yana mamakin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin da ya ku bayan mutane ne ke zuwa. Su Qurayshawa iyaka su Muzdalifa, ya aka yi Annabi ya zo nan? So Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hajji, amma ya nuna musu tsayuwa, ya nuna tsayuwa Arfa, kuma ya yi tsayuwa Arfa, kamar yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyi, ruwayar Ibn Khuzaima, ruwayar Ishaq ibn Rahuya a cikin Musnad, daga shi Jubair ibn Mut'im yake cewa kanat Quraish inma tadfa'u min al-Muzdalifa wa yaquluna nahnu al-hums fala nakhruju min al-haram. Suna dawowa ne daga Muzdalifa, ba sa karasawa, sai su ce mu muna daga cikin al-hums, dan haka ba za mu fita daga harami ba. Wa qad taraku al-mawqifa bi Arafa, suka daina tsayuwa a Arafa. Qala, sai ya ce fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil jahiliyyati yaqifu ma'a an-nas bi Arafa ala jamalin lahu. Sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin jahiliya a Arfa tare da mutane tsaye. Thumma yusbihu ma'a qaumihi bil Muzdalifa, da asuba a gan shi kuma tare da mutanensa a Muzdalifa, tunda in dare yayi ya dawo ya kwana da su. Fa yaqifu ma'ahum, ya tsaya tare da su, wa yadfa'u idza dafa'u, ya taho idan suka taho. A lafazin Ibnu Ishaq a cikin littafin Al-Maghazi, ruwayar Yunus ibn Bukair, yake cewa tawfiqan min Allah lahu, dacen da Allah ya yi masa ne, Ubangiji ya yi masa wannan dacen. A ruwayar Ibnu Ishaq, wata ruwaya ta Ibnu Ishaq an al-Fadl ibn Musa an Uthman ibn al-Aswad an Ata, yake cewa Jubair ibn Mut'im yana cewa na adlaltu himaran, a wannan ruwaya yana cewa himaran, wato wani jaki na ya ɓace a jahiliya. Fawajadtuhu bi Arafa, ina zuwa Arafa sai na tsinci jakin a can. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waqifan bi Arafati ma'an nas, sai kawai na ga Annabi a can tare da mutane. Falamma aslamtu, yayin da na musulunta, alimtu anna Allah waffaqahu lidhalik, sai na gane Allah ya yi masa gamdakatar ne. Jubair ibn Mut'im an san cewa kamar yadda wannan yin ruwayar ya yi ta ne kafin musuluncinsa, bayan ya musulunta yake ba labari. Shine wanda ya zo Madina ya halarci Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, yana sallar magriba yana karanta Suratul Tur. A lokacin yana kafiri, daga baya ya zo yana faɗa. Shi yasa ake cewa ruwayar kafiri in yayi tahammuli yana kafiri, in ya bayar da abin da ya ruwaito yana musulmi za a karɓa, saboda yanzu ya musulunta, ba magana a tome shi da ƙarya. So wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajji a kafin zuwan musulunci, kuma da ya hajji bai yi irin abubuwan da Qurayshawa suke yi na jahiliya ba, ya yi kuma tsayuwa Arfa. Lokaci ya yi, za mu dakata a nan. Abin da muka yi na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.